Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko bari mu fara da karanto muhimman kanan su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa rundunar sojin saman Najeriya ta tabbatar da cewa jiragen yaƙin ta sun hallaka manyan kwamandojin Boko Haram uku. Haka ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana dalilin da yasa zai yi nisa da birnin tarayya idan ya bar kujerar mulki. Za kuma ku ji cewa musulmai sun halarci bikin Kirsimeti a Zaria. Bangaren labarin ƙetare kuwa, hari a sansanin sojin Rasha ya hallaka jami'an tsaro. Sai ɓangaren labarin wasanni, inda za ku ji cewa Aston Villa na son rabuwa da Coutinho. To masu zama, assalamu alaikum, sunana Nasiba Adam Idris, kasance da ni domin jin cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce zai koma Daura da zarar ya kammala wa'adin mulkinsa don gujewa matsaloli.
I promised a lot of my colleagues that I will try and be as far away from Abuja as
Shugaban ya bayyana hakan ne ranar Lahadi lokacin da ya karɓi bakuncin mazauna babban birnin tarayya don taya su murnar bikin Kirsimeti. Kazalika Buhari ya gode wa 'yan Najeriya da suka yarda tare da amince masa ya shugabance su. Ya ce duk da ci gaba da aka samu a fasaha da kimiyya, hankalinsa zai fi kwanciya idan ya koma gurinsa. Buhari dai ya jima da cewa da zarar ya kammala wa'adin mulkinsa zai bar Abuja gaba ɗaya don kaucewa shiga sabgogin gwamnan da za a gaje shi. Shalkwatar rundunar sojin saman Najeriya ta tabbatar da cewa jiragen yaƙin ta sun kai wani mummunan farmaki akan gwamman mayaƙan 'yan ta'addan Boko Haram, inda ta hallaka su da daman gaske. A wata sanarwa da ya aiki wa manema labarai, kakakin sojin saman Najeriya ya ce an ga wasu gungun 'yan ta'adda sun tattaru a wani sansanonin da ke Mantari bayan da wasu 'yan ta'addan suka zo cikin motocin yaƙi suna dab da kai hari. Sanarwar ta ce nan take aka tada jiragen yaƙi inda suka afka musu, aka kuma sami nasarar hallaka wasu manyan kwamandodin na Boko Haram uku, wato Ƙa'id Ƙa'id, da suka hada da Abba Tukur, Mai Masari da kuma Bukar Jega. Kazalika bayan farmakin na farko da ya hallaka manyan da dama, daga bisani wasu mayaƙan sun dawo wannan sansanoni don ɗebe gawarwakin mutanensu, inda nan ma jiragen yaƙin suka dawo suka kuma ƙara kai musu wani harin. Kimanin dai zunzurutun mayaƙan sama da 100 ne jiragen yaƙin suka hallaka. Wasu musulmai mabiya mazhabar Shi'a ranar Lahadi sun ziyarci wata majami'ar da ke Zaria a jihar Kaduna don taya su murnar Kirsimeti, sannan suka ba su kyaututtuka. Sun kai ziyarar ce yayin ibada a majami'ar Ekklesiyar 'Yan Uwa ta Nigeria, wato EYN, da suke Samaru a Zaria, a matsayin wani ɓangare na samun ƙaunar juna da kuma nuna zamantakewa tsakanin mabiya addinai daban-daban guda biyu. Da yake jawabi ga manema labarai bayan kammala ibada a majami'ar, jagoran tawagar Farfesa Isa Mashilgaru ya ce makasudin kai ziyarar shine taya Kiristoci murnar ranar haihuwar Yesu Almasihu. Shi ma a nasa jawabin, faston cocin Rabarar Tijjani Chindo ya ce sun karɓi bakin nasu cikin farin ciki, sannan ya yi kira da a yi haka a faɗin Najeriya. Akalla mutum biyar ne aka rawaito sun mutu sakamakon wani faɗan ƙabilanci da ya kaure tsakanin wasu matasan ƙabilar Ekpan a ƙaramar hukumar Iwe ta jihar Delta. An gano lamarin ya faru ne a ranar bikin Kirsimeti, lamarin da ya sanya aka kai mutane da dama babban asibitin garin Warri don yi musu magani. Wata majiya ta ce faɗan ya yi sanadin mutuwar mutum biyar na ƙabilar Ekpan a cikin daren Asabar. Majiyar ta ce ba a san abin da ya haddasa rikicin ba, amma an ce sakamakon faɗan shugabanci ne daga ɓangarori biyu. Da aka tuntuɓi kakakin 'yan sandan jihar DSP Bright Edafe, ya tabbatar da faruwar lamarin a ranar Lahadi, sai dai ya ce mutum biyu ne kacal suka rasa rayukansu. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta NDLEA ta cafke tabar wiwi da aka yi safara zuwa Najeriya ta ruwa da kuma sama. Wata sanarwa da hukumar ta fitar ta ce jami'anta sun kama tabar wiwin ne a tashar jirgin ruwa ta Apapa da kuma filin jirgin sama na Murtala Muhammad, dukkaninsu a birnin Lagos. Sanarwar ta ce NDLEA ta wallafa a shafinta na Twitter ta tabbatar da cewa an shigo da tabar wiwin zuwa ƙasar ne daga Canada da kuma Afirka ta Kudu. NDLEA ta ce bisa binciken da ta yi ta gano cewa an shigar da wiwin ne domin hada hadarta A lokacin bukukuwan Kirsimeti da kuma sabuwar shekara. Bankin Duniya ya ce Najeriya da sauran ƙasashen kudu na Saharar Afirka sun gaza cimma muradin rage matsalar tsananin talauci a tsakanin al'ummomi a shekarar 2022. A cikin sabon rahoton sa kan binciken batutuwan da suka shafi makomar tattalin arzikin Afirka, Bankin Duniya da ke Washington ya ce aiwatar da matakan rage fama tsakanin al'ummar kudu da Saharar Afirka ya ci gaba da tafiyar hawainiya, wanda da dama tuni a barkewar cutar corona ta haifar da kawo cikas da tsare-tsaren talauci. Bankin ya kara da cewa annobar ta corona ta haifar da dogon tasiri kan ci gaban da aka daɗe ana ƙoƙarin cimmawa a ƙasashen masu tasowa, matsalar da ta fi shafar matalauta ta hanyar ƙara musu nauyin wahalar da suke ciki. A ɓangaren Najeriya kuwa, rahoton ya ce rashin karsashin da tattalin arzikin ƙasar yake fama wajen farfadowarsa daga tashin annobar corona ya gaza kawar da matsalar ayyukan yi da kuma asarar kuɗaɗen shigar da ƙasar ta fuskanta. A makon da ya gabata, Bankin Duniya ya wallafa wani rahoto da take gargaɗin cewa 'yan Najeriya fiye da miliyan 60 ka iya rasa guraben ayyukansu nan da shekarar 2030 muddin gwamnatin bata ɗauki matakin da suka dace wajen kaucewar hakan ba. Da kuma idan muka je ga ɓangaren labarin ƙetare, ma'aikatar tsaron ƙasar Rasha ta sanar da mutuwar wasu jami'an ta uku bayan da tarkacen wani jirgin mara tuƙi na ƙasar Ukraine da suka harbo ya faɗa musu a wannan Litinin ɗin. A cewar ma'aikatar tsaron, wannan shine karo na biyu da sojojin Ukraine ke amfani da jirgi mara matuki a yunkurin kai hari a sansanin sojojin da ke kudu maso gabashin birnin Moscow a wannan wata. Wannan yunkurin hari har sau biyu na nuna alamar yadda Rasha ke fuskantar ƙalubale, duk da cewa Ukraine bata fito ta ɗauki alhakin harin ba, amma sun bayyana cewar ramuwar gayya ce akan mamayar da Rasha ke ci gaba da yi a ƙasar su. Rasha na ci gaba da ƙaddamar da hare-hare manya da ƙanana a birane cikin Ukraine. Ko a ƙarshen makon da ya gabata an kai wani mummunan hari a Kherson inda mutum 10 suka rasa rayukansu yayin da wasu 58 suka jikkata sakamakon hari ta sama. To kuma idan muka je ga ɓangaren labaranmu na wasanni, Aston Villa na son sayar da ɗan wasan tsakiyar Brazil Philippe Coutinho a watan Janairu, shekara guda kenan bayan ɗan wasan mai shekara 30 ya koma taka leda a Villa Park. Kocin Villa Unai Emery baya so ya yi aiki da Golden Argentina Emiliano Martinez mai shekara 30, kuma yana so ya sayar da golan wanda ya ci gasar kofin duniya a wata mai zuwa. A gefe guda kuma akwai yiwuwar Liverpool ta haƙura da sayan ɗan wasan tsakiyar Borussia Dortmund da Ingila Jude Bellingham, saboda suna ganin kulle yarjejeniya da ɗan wasan mai shekara 19 lamari ne mai sarƙaƙiya. To wannan rahoto na wasanni kuma shine ka ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mai salama da kuka da kumanta, kuna iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryen mu ta kafafen sada zumuntar mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, hamma da YouTube, dukkan su at Unity TV. A madadin kwa da kowa, musamman ma wanda ya tace mana labaran namu na yau Bashir Musa, ni Nasiba Adam Idris na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar taɗin ka al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.